Masoyan Zainab mai agogo kuna ina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello, wallafar Jamila Umar. Mun tsaya ne inda muka ce kwata-kwata koyarwar da Bello yake yi Muktar baya jin daɗi, domin kaf ƙasar nan an san shi, an san waye shi, amma a ce duk matsayin da ya kai wai ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya yana wahalar koyarwa a wata makarantar kwana, wannan ai abin kunya ne. Amma shi Bello cewa ya yi abin da yake rayi kenan, kuma albashinsa ya ishe shi, baya neman ƙari a gurin kowa, don haka ƙyale shi, yana jin daɗin rayuwarsa a haka. Dole Dada ta ce wa Muktar ya rabu da Bello, ya yi abin da ya zaɓa wa kansa, tunda dai shi Bellon ai ba yaro ba ne. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ko Kasim da suke sa'anni yayi yayi su yi abota da Bello, amma ina bai ga fuska ba, domin Bello bai taɓa yarda ko murmushinsa sun gani ba. Shi ma ya Muktar ya nema masa aiki. Yana aiki ne a gidan ruwa na jihar Kaduna, ya mallaki motar hawa da kudade masu dama, amma ko kallo bai ishi Bello ba. Shi yasa iyayen kowanne ke son yarsa ta jawo hankalin Bello, domin suna ganin za su iya mallakarsa kamar yadda suka mallaki Muktar. Ko don kada tunanin da suke yi ya kasance na cewar wata rana zai iya kai su kotu akan haƙƙin rayukan iyayensa. Hutun second term na JSS3 da sa Anisa suka dawo ne aljanun da ta kwaso daga makaranta suka fara a gida. A lokacin ne Dada da ya Muktar da Anti Rahila suka san Anisa na da aljanu. Hutun second term na JSS3 da sa Anisa suka dawo ne aljanun da ta kwaso daga makaranta suka fara a gida. A lokacin ne Dada da ya Muktar da Anti Rahila suka san Anisa na da aljanu, duk da dama wasu abubuwan da take yi sun sa ana mata kallon tana da su. Bello da kansa ya yi mata karatu ta dawo cikin hayyacinta, kuma bai yarda ya saki fuska ba balle har sai Muktar su yi masa tambayoyin da ke cikin ransu. Su ma ganin haka sai kowa ya kama bakinsa, tunda uban gayyar ya ki bada fuska a jera masa wasu tambayoyi. Tsakanin Anisa da su Zulfa kuwa ba kyakkyawar alaka, domin Anisa ba ta ragawa kowa. Bakinta baya mutuwa, ga rashin kunya, ba ta da aiki sai yi musu dariya idan suka shige wa Bello ya disga su. Haka za ta yi ta musu dariya, ko sun yi yunƙurin yi mata wani abu, Dada ba ta bari balle a dake ta. Dukkaninsu sun girme mata, domin Zulfa tana SS2, Zubaida kuma tana SS3, tsakanin su babu nisa. Wani lokacin kuma tsakanin Zulfa da Zubaida sai ta cin juna ta kan Bello. Haka kowace idan ta koma gida za ta yi ta bawa uwarta labarin abin da ya faru. Shi yasa tsakanin Hajiya Karima da Hajiya Sahura babu amintaka kwata-kwata, ko haɗuwa suka yi kowa na wa kowa kallon raini. Muhammad Bello Muhammad Jikamshi a ɓangaren rayuwarsa zan iya ce muku shi namiji ne sadauki kuma ƙaƙƙarfa mara tsoro, mai cikar zati da haiba, yana da kwarjini, kyakkyawan namiji ne ajin farko a sahun zaratan maza masu aji, mai cike da baiwar zati. Ya kasance mara yalwar fara'a, mara son dariya, baya son raini, kuma namiji ne mai tsayawa akan ra'ayinsa. Idan ya riga ya kafe akan abu, mawuyaci ne wani ya iya tankwara shi. Yana da zuciya ta bala'i sosai. Ga riko, zai yi wuya ka yi wa Bello wani abu na alkhairi ko kuma na sharri ya manta. Ga tsatsauran ra'ayi, baka isa ka iya gane ina Bello ya dosa ba. Ko ya Muktar da yake yayansa uwa ɗaya uba ɗaya, ba su da shakuwar haka. Duk da cewa babu wanda yake da shi sama da shi, amma da yake suna da bambancin ra'ayi ba su cika samun daidaito akan wasu abubuwan ba. Gashi da dauriya mai haɗi da jarumta, wanda ganin gazawar Bello abu ne mai wuya, shi yasa ba lallai ba ne kaga Bello na kuka. Sai dai kaga idanuwansa sun sauya alamun ɓacin rai. Idan ka gan shi yana doguwar magana to da Uncle Aminu ne, wanda za a iya cewa wasu ra'ayoyin Bello yana tafiya daidai da na Aminu, kama daga yadda Bello ya bawa aikin koyarwa muhimmanci a rayuwarsa. Yana ganin hakan ya ishe shi ya gama da duniya lafiya. Yana da karatun addini mai zurfi, domin komawar Siyola bai yi wasa ba, kuma Dada ta kasance tamkar wata makaranta ce a gare su. Babu abin da bata koya musu ba. Yana da riko da addini, shi yasa ko a can makarantar in ranar bikin aljanu ya zo shi da Uncle Aminu suna ƙoƙari sosai. Wani lokacin ma da gayya mace za ta faɗi saboda a kira Bello ya zo ya taɓa ta. Su ne shugabannin MSS a ɓangaren 'yan mata, babu wanda zai iya cewa ga wanda Bello ya taɓa nuna alamun tana burge shi. A harkar matan ma gaba ɗaya babu macen da Bello ke bin sha'aninta da rayuwarta irin Anisa, wacce kuma duk duniya ba ta da maƙiyi kamar shi. Shi kuma ba ita ce ya tsana ba, halayyarta ne kawai ya tsana da kuma rashin kunyarta da rashin son karatu.
Shi yasa ba sa zama inuwa ɗaya, amma kuma tana cikin tarihin Bello. Banda ita babu macen da Bello yake bawa muhimmanci, shi yasa wani lokacin su Zulfa suke jin haushinta sosai, ganin ko banza ta fi su kusanci da Bello. Ita ko Anisa bata ma san suna yi ba, amma maganar gaskiya Anisa na da wani hali wanda ita kanta bata san ma me ke damunta ba. In dai wata za ta nuna tana son Bello, yanzu nan za ta ji ta tsane ta. Idan ma ba a yi wasa ba, ta bar ƙara kula ta kenan har abada. Ta dinga bala'i kenan ita kadai kamar wata zarariya. Wani lokacin zuciyarta sai ta dinga zafi. Yan hostel ɗinsu wanda Anisa ta yi faɗa da su akan Bello ba za su kirgu ba. Idan su SGB da B kai ta sun tambaye ta menene damuwarta, sai ta ce saboda ta tsane shi, don me yasa wasu za su rinka cewa suna son sa? Abin mamaki, har SGB na ce mata, "To ke ina ruwanki? Tunda ke ba kya son sa, sai ki bar masu so su so shi mana, ko dai ke ma kina son sa ne?" Faɗin wannan maganar ya jawa SGB, domin sai da Anisa ta fi sati ba ta kula ta. Wai saboda me za ta ce mata tana son Bello? Ai Allah ya yi mata tsari da soyayyar mugu kamar Bello. Sai da SGB ta yi ta bata haƙuri, sannan Anisa ta haƙura. Seniors ɗinsu kuwa Anisa ta zama tamkar tsaninsu, tunda ba iya tarar Bello suke yi ba, ita suke kira su bata saƙon wasiƙa ko kuma su ce ta shigar da su. Jinsu kawai take, wasiƙo kuma Anisa bata san adadin da ta yaga ba. Ba ta kai wa Bello, duk da ya san yadda ɗalibai ke son sa, amma bai san ana bawa Anisa wasiƙa tana yagawa ba. Ciki kuwa har da Jidda Madaki, wanda Bello ma bai san tana yi ba. A ɓangaren yanayin rayuwar Bello, ya fi son cin abincin gargajiya kamar su tuwo, dambu, tuwon shinkafa da kuma shinkafa da miya. Bai cika cin tarkacen abinci ba, ya fi son karyawa da ɗumamen tuwo da safe. Da rana kuma bai cika damuwa da abinci ba, ya fi cin gasasshen nama ko soyayyen kifi. Da daddare kuwa ya fi shan kayan lambu da lemon Hollandia. Banda shi duk wasu kyale-kyale ba su dame shi ba. A farfesu kuwa ya fi son na kan rago da kayan ciki, mabocin tara yunwa ne kafin ya iya cin abinci. Bangaren lemuka kuma ba shi da zaɓi, ya fi shan madarar Hollandia da kuma zoɓo, baya shaye-shayen lemukan Turawa. Kana mabocin shan ice cream ne. Bangaren ruwa kuma bai cika shan ruwa ba, sai dai kofi. Mawuyacin abu ne kaga ya sha zallar ruwa haka kurin. Bangaren yanayin kayansa kuma ya fi ƙauna da ma'amala da ƙananan kaya. Kowacin makaranta ɗalibai da dama suna murna ranar Juma'a ta zagayo, domin ranar ne Bello ke saka manyan kaya wanda suke yi masa kyau sosai fiye da ƙananan kayan da yake sanyawa. Ya fi sanya American suit da safe kamar lokacin shiga ajujuwa. Bangaren takalma kuwa ya fi son rufaffe, domin bai cika son buɗaɗɗen takalmi ba, amma wani lokacin yakan saka. Agogo kuwa ya fi ma'amala da na fata fiye da na sulba, sai dai idan azurfa ne, amma haka kurum ya fi sanya na fata. Malam Inuwa kuma wani amintaccen direba ne wanda Muktar ya yarda da shi, shi ma Bello ya yarda da shi. Daga Yola Dada ta sa aka ɗauko shi, suna zaune tare da shi. Yana da karamci da amana, shi yasa suke mugun ɗasawa da Anisa. Tana ce masa baba, yana kiranta ɗiyata. To mai sauraro, wannan kenan. Idan baka manta ba, Bello ne fa ya tafi tunanin ainihin rayuwarsu. Yanzu kuwa za mu dawo cikin gundarin labarin namu. Cikin sakin ajiyar zuciya ya dawo daga zurfin tunanin mafarar rayuwarsu. Karamar kwallar da ta ziraro masa ya saka hannu ya goge ta. Daidai lokacin da ya daga ido yana kallon katon agogon bangon da ke ɗakin. Karfe 12 ne na dare, kansa ya dafe sannan ya sauke numfashi. Hannayensa duka ya zira a cikin aljihun bakin wandon da ke jikinsa. Kicin ɗin da ke falon ya shiga, ya buɗe firij, ya ɗauko lemon Hollandia mai sanyi da wani ƙaramin kofi a saman cabinet ɗin kicin ɗin. Cikin wani takun takama da yanga kamar mace ya fito daga kicin ɗin zuwa cikin bedroom ɗinsa. Saman side drawer ɗin gadonsa ya ajiye lemon Hollandia ɗin da ƙaramin kofin. Miƙewa ya faɗa ban ɗaki. Ya fi minti 10 sannan ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa, sannan da wani ƙarami kuma a kansa yana tsane ruwa. Ya tsaya gaban makeken madubin da ke ɗakin. Bai shafa komai ba illa turarensa da ya ɗauka ya faffesa wa jikinsa, sannan ya nufi gaban makeken wardrobe ɗin ɗakin wanda gaba ɗaya glass ne a jikinsa. Ƙofar glass ɗin ne ya saka hannu ya buɗe ta ɓangaren hagu. Sai ga jerin kayan barcinsa sun bayyana kala-kala. Masu ruwan toka ya ɗauko riga da wando ya saka. Sannan ya koma cikin banɗakin ya shanye towel ɗin ya fito. Saman gadonsa ya koma ya saka hannu ya jawo laptop ɗinsa yana latse ta ya kashe. Sannan ya sako zuwa bakin gadon. Madarar Hollandia ya ɗauko, sannan ya ɗauki ƙaramin kofi ya tsiyaya. Sai da ya cika kofin sannan ya kafa kai ya shanye duka. Kan side drawer ya maida ya ajiye kofin, sannan ya ɗauki wayarsa yana latsawa na tsawon mintuna. Sannan ya miƙe ya saka wani takalmi mai taushi mai kama da na bedroom, ya fice daga bedroom ɗin, sannan ya sanya wayar a cikin aljihunsa. Kai tsaye ya buɗe ƙofar falonsa ya fita.
Sakowa ya fara yi daga steps ɗin, yana hango sojojin da ke Safa da Marwa a harabar gidan, wanda gidan yake gauraye da hasken farin ƙwayaye masu kyau da tsari. Cikin sanyi da zaci ya ƙarasa sakowa ƙasa. Sojojin da ke harabar wajen ba su damu da shi ba domin sun saba, in dai Bello na gari to suna yawan ganinsa cikin dare lokaci bayan lokaci. Wucewa ya yi zuwa ƙaramin ɗan madaidaicin masallacin da ke cikin gidan wanda suke gabatar da sallolinsu, wanda Malam Inuwa ne ke jan sallah a cikinsa. Haka zalika idan Bello yana gari shi ma yana ba da sallah wani lokacin, sannan kuma yana yawan zuwa cikin masallaci ya yi sallah a cikin dare tare da karatun Alƙur'ani. Wani lokacin a nan zai zauna har lokacin sallar asuba ta gabato, sai dai su ji yana kiran sallah kawai. Yau ɗin ma hakan ne ya faru, domin yana shiga cikin masallacin ya sami gefe ya tsaya. Wayarsa ya ɗauko daga aljihu ya ajiye a gefensa, ya daidaita nutsuwarsa. Dama ya ɗauro alwala tun daga ɗaki. Ta da sallah ya yi raka'o'i 9, sannan ya cike da shafa'i da wuturi. Ya daɗe yana addu'o'insa, sannan ya miƙe ya isa gaban masallacin. Ya ɗaga kai ya sa hannu ya buɗe wata durowa inda jerin alƙur'anai masu kyau da ban sha'awa suke. Guda ɗaya ya ɗauko, sannan ya dawo ya zauna inda ya yi sallah, ya tankwashe ƙafa, ya buɗe ƙur'anin ya fara karatunsa a hankali cike da nutsuwa. Ba shi dakata da karatun ba sai wajen ƙarfe 4:30 na asuba, sannan ya tattara ya maida ƙur'anin ma'ajiyarsa. Cikin wani ƙaramin ɗaki ya shiga inda kayan wuta suke. Daga cikin ɗakin ya fara kiran sallah wanda ya tada mutanen gida daga barci. Ya Muktar ne farkon fitowa, shi ma alwala ya zo ya yi a wajen inda famfuna suke. Ya shiga cikin masallacin ya tada raka'atayn alfajir kafin lokacin sallar asuba ya shiga. Yau ma ɗin Bello ne ya tada sallah. Bayan an idar da sallah, Bello ya daɗe a cikin masallacin sannan ya fito. Ya samu Muktar a tsaye yana jiran ƙarasowarsa. Yana zuwa ya rankwafa yana faɗin, "Barka da safiya, yaya." Kafadarsa ya dafa ya ce, "Kai zan wa barka da safiya, yallaɓai Malam Muhammad Bello," ya faɗa yana kallonsa. Cikin kunya Bello ya san koyar da kai yana so sakeya, sannan ya ce, "Afwan yaya." Murmushi Muktar ya saki sannan ya dafa kafadarsa suka fara tafiya yana faɗin, "Ya zan yi da kai Bello, kun dawo lafiya?" Cikin sanyin murya Bello ya ce, "Lafiya lau yaya," ya faɗa yana kallon ƙasa. Murmushi Muktar ya yi yana lura da yanayinsa sannan ya ce, "Ina fata wata rana ka canja Bello, Allah ya baka mata ta gari wacce za ta taya mu canja ka Bello," ya faɗa cikin damuwa. Shiru Bello ya yi masa suna ci gaba da tafiya. Har gaban ɓangarensa sannan suka tsaya, ya sauke hannunsa daga kan kafaɗarsa. Dama bai tsammaci amsa daga bakinsa ba, sannan ya ce, "Ka yi haƙuri da zuwan su Zulfa Bello." Da sauri Bello ya katse shi yana faɗin, "Mu shiga ciki yaya," saboda baya son ransa ya ɓaci tun kafin gari ya waye. Fahimtar haka ne ya sa Muktar ya ce, "Mu je, dama Dada na cigiyar ka." Murmushi kawai yayi sannan yayi gaba, hannuwansa duka na cikin aljihun wandon barcin da ke jikinsa. Har suka shiga falon gidan ba su ji motsin kowa ba sai kamshin tashin turaren wuta wanda har ma'aikatan gidan sun gama tsaftace ko'ina. Cikin kasala Bello ya ce, "Bar na karasa wajen Dada," ya faɗa yana wucewa ɓangaren ta cikin ɗan sassarfa. Muktar na tsaye yana kallon sa har ya ɓace wa ganinsa. Kansa ya shafa sannan ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Wai yaushe zaka canja ne Bello?" ya faɗa yana shafa sumar kansa. Sannan ya ɗaga kafaɗa ya fara haura saman su zuwa ɗakin barcin su. Ko da ya shigo falon Dada shi ma babu kowa, dama bai tsammaci ganin kowa ba. Ainihin bedroom ɗin Dada ya tura ya shiga. Sai dai kuma ɗakin babu alamun mutum, wutar ɗakin ma a kashe take. Hannu ya saka ya kunna makunnin wutar, ya ga ɗakin babu kowa. Sai kawai ya kashe wutar ɗakin ya fito, tare da janyo ƙofar bedroom ɗin. Ɗayan ya tura ya shiga da sallama. Daidai lokacin da ta ɗago kanta wacce ke kan sallaya sanye da hijabi da carbi a hannunta tana lazumi. Tunda ta ɗago kai suka haɗa ido ta mai da kanta ƙasa. Daga bakin ƙofar ya coge yana faɗin, "Awu, ni za a yi wa 'yar shariya? Allah sai na koma abuna," ya faɗa yana murmushi. Dada ta ɗago kanta tana daka masa harara, ba ta yi magana ba, dariya kawai yayi har fararen haƙoransa suka bayyana. Ya ƙaraso ɗakin har lokacin hannunsa sanye cikin aljihun wandonsa yana faɗin, "Ai na zata ana fushi da mai gida ran gida," ya faɗa a daidai lokacin da idonsa ya sauka kan na Anisa da take baje kan makeken gadon da ke ɗakin tana sharar bacci. Sanye take da wata doguwar riga red color, saboda mugun barcin da take yi, rigar duk ta yaye daga jikinta, kanta kuma ta baje shi a kan filo. Saurin kau da idanuwansa ya yi, sannan ya karasa gaban Dada ya zauna daidai lokacin da take shafa addu'arta, sai suka shafa a tare. Hannayenta ya riko yana faɗin, "Matata, kina lafiya?" Kallonsa Dada ta yi ta ce, "Lafiya ta lau mai gidan da ba ce fa ne," ta faɗa tana shafa sumar kansa kamar wani yaro. Yar dariya yayi ya ce, "Awu, shine matsalar? Kar ki damu, cefane sai kin gaji da gani," ya faɗa yana shafa gefen fuskarta a cike da kulawa.
Ta buɗe baki za ta yi magana kenan Anisa ta motsa tana sakin tusa mai ƙara. Daga Dada har Bello da kallo suka bita. Bello ne ya ji wani takaicin Anisan ya kama shi, kwata-kwata yarinyar ba ta da hankali. Jibeta wai tana mace amma tana barci tana sakin tusa. Haɗe rai yana kallon Dada ya ce, "Dada, yarinyar nan ta tashi ta yi sallah kuwa?" Dada na kanne dariyarta ta ce, "Ina fa, na yi tashin duniyar nan amma ta ƙi tashi, sai ce min take wai a can makaranta ba a barin su su yi barci sosai." Baki ya riƙe, amma ba domin ya yi mamaki ba in dai Anisa ce. Miƙewa ya isa bakin gadon ya saka hannu ya toshe hanci domin tusar ta Anisa tana da wari sosai. Gadon ya daka da ƙarfi wanda ya tashi Anisa ta yi zumbur ta miƙe zaune tana mutsutsuka ido. Cikin barci take kallon Bello cike da haushinsa cikin ranta, kuma faɗi take, "A nan ɗin ma ba za a bar mutum ya huta ba, kai dai baka da hali mai kyau kwata-kwata." Ta faɗa tana turo ƙaramin bakinta gaba kamar za ta yi kuka. Tsawa ya raka mata yana faɗin, "Za ki tashi zuwa sallah ko kuwa sai na zane miki jikinki?" Ya faɗa yana sakar mata manyan idanuwansa. Anisa ta yi jim sannan ta fara ƙoƙarin tashi, amma kuma tana ƙunƙuni kamar wata yarinya. Sakowa ta yi daga kan gadon tana miƙa, kawai ta ƙara sakin tusa. Dare da ke zaune ta saki dariya tana faɗin, "Anisa kenan yau ta zama bodara." Bello ko baya ya matsa kamar ya shaƙe Anisa. Cikin hargagi ya ce, "Dalla fita, sha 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 kawai, kin wani buɗe jiki kina wa mutane tusa." Da sauri Anisa ta waigo tana kallonsa, harara ya sakar mata sannan ya ce, "Ba cewa ne ki fita ba?" Ya faɗa yana nuna mata hanya, amma hannunsa ɗaya yana kan hancinsa. Baki Anisa ta tura ta kama hanyar fita tana faɗin, "Daɗin abin dai iska na fitar na cuta, waye sani ma ko mutum shi ma ya yi tasa, ta wace dai da ta yi ƙara ta bayyana." Ta faɗa kamar ba da shi take ba, ya ji abin da ta ce. Cikin hargowa ya biyo ta yana faɗin, "Ke, don ubanki me kika ce? Nisa wasan ki ne?" Da sauri Anisa ta buɗe ƙofa ta fice tana dariyar mugunta. Da harara ya bi bayanta sannan ya ce, "Bush girl." Dare da ke dariya ta ce, "Dawo ka zauna kada Anisa ta zauta ka, haka take ba za ta canja ba, yadda kai ma ba za ka canja ba." Ta faɗa kai tsaye tana kallonsa. Fuska ya yamutsa sannan ya ce, "Don Allah Dada, ki daina haɗa ni da wannan bagidajiyar yarinyar mara kunya, ni ba sa'anta ba ne. Na yi mata nisa har abada." Dada na dariya ta ce, "To dama mana mai gidana." Jagale ya yi da hannuwansa cikin aljihun wandon barcinsa zai yi magana kenan. Anti Rahila ta shigo falon ita da Hibba. Sun sha wankan su gwanin ban sha'awa. Ganin Bello ya sa ta washe baki tana faɗin, "Tica uban karatu, ko kuma malamai magada annabawa zan ce ne." Ta faɗa tana ‘yar dariya. Murmushi ya yi lokaci ɗaya yana ɗaukar Hibba da ke kiransa. Kansa tsaye ya ce, "Ina kwana, Anti Rahila?" Ta zauna kusa da Dada sannan ta ce, "Lafiya lau Bello, me yasa aka yi mana yaji kuma?" Bai yi magana ba illa ci gaba da wasa da Hibba da yake yi. Ita ma bata damu ba illa mai da hankalinta da ta yi wajen gaida Dada. Ganin haka yasa ya juya ya fice ɗauke da Hibba zuwa falon Anti Rahila. Yana shiga falon ya ci karo da Alheri na kai da kawo tsakanin kicin da dining. Gaishe shi ta yi amsa a daƙile yana ƙoƙarin ficewa daga falon ne Zulfa ta fito sanye da wasu riga da wando na Pakistan. Kanta na sanye da wani baƙin mayafi, fuskar nan ta sha makeup. Da farko bata gan shi ba, don hankalinta yana kan waya. Kamshin turarensa ta ji da kuma maganar Hibba ta dago da sauri. Karabko suka haɗa ido, baki ta saki tana kallonsa a cikin salon shauƙi da muradi mai girma. Shi ko haɗe rai yayi kamar bai taɓa dariya ba. Sauke Hibba yayi yana faɗin, "Koma wajen momi." Da gudu ko ta wuce zuwa sashen Dada, shi kuma ya juya cikin izzarsa zuwa falon farko. Cikin sanyin murya Zulfa ta ce, "Uncle Bello." Kiransa ta yi cikin wani yanayi. Wani kololan takaici ne ya ciyo shi, wai Uncle Bello. Ya juyo a harzike cikin masifa da tsawa ya ce, "Na yi kama da uncle ɗinki? Na ce miki na yi kama da wanda ya haɗa wani abu da ke?" Ya faɗa yana sakar mata mayin idanuwansa cike da fushi mai girma lokaci ɗaya da wata tsawar da ta nemi razana ta. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.